To, masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a shirinmu na Madubin Rayuwa. A wancan satin mun tsaya a inda muka yi magana akan kawo littattafan nan guda uku. So a yanzu za mu ci gaba. To, littafi na farko shine wanda ya ƙunshi laifukan da bawa zai aikata tsakaninsa da Ubangijinsa, kamar yin shirka da dangoginta. Waɗannan abubuwa Allah baya yafe su, matuƙar mai aikata su ya mutu a kansu bai tuba ba. Sai littafi na biyu shine wanda ya ƙunshi zaluntar da bawa zai yi wa kansa, kamar kin aiwatar da ayyukan ibada waɗanda suka hada da sallah, azumi da zakka da aikin hajji da wani sashi na kyakkyawan mu'amala da 'yan uwa musulmi. Ubangiji yakan yi afuwa ga mai aikata su idan ya so yin hakan a gare shi, idan kuma bai so ba, zai dangana masa bakar azaba saboda ya ƙi bin umarninsa. Daga nan sai littafi na uku shine wanda ya ƙunshi laifuka kamar zina ko sata ko fashi da ƙwace ko danna haƙƙi ko cin rashawa da cin riba ko zamba cikin aminci ko cin dukiyar maraya ko cin amana ko ɓatanci ko yaudara da ha'inci da ƙulla makirci ko kisan kai ko cin dukiyar ƙasa ba bisa haƙƙi na shari'a ba, da dama duk wata hulɗa da ta shafi haƙƙin wani. Kaga wannan Ubangiji baya yafe shi, lallai sai yayi azaba marar adadi. Don haka duk wanda ya zama azzalumi a cikin irin waɗannan sigogi da aka zayyana, kuma yake tunanin idan ya je lahira a haka Allah zai ƙyale shi ya bar shi ba tare da ɗanɗana masa bakar azaba ba, Allah baya wasa kuma ba a yi masa wasa. Don haka duk mutumin da ya yi wa kansa ganganci a irin wannan yanayi, to wallahi sai ya yaba wa aya zaƙinta. Ashe kenan babu wani mai haɗari a duniya da rayuwa kamar shugabanci, musamman wanda ake gudanar da shi ba bisa bin umarnin Allah ba. Aka ɗauki wani tsari na daban aka yi amfani da shi, domin shugaba shi ne wanda ya kamata ya zama mai hana aikatawa. Yaya kenan? Kaga kenan akwai buƙatar masu riƙe da shugabancin al'umma kamar malamai, attajirai, sarakuna da kuma masu riƙe da madafun iko na siyasa a yanzu ko kuma masu nema a nan gaba, da su san abin da yake gabansu, kuma su kasance cikin tanadi na azabar Allah, kuma su kasance cikin tanadi domin azabar Allah ta wuce duk inda bawa yake zato, balle a ce mata mutuwar yawa kaka ce. A nan zan tsaya a cikin wannan shirin namu. Ku biyo ni a sati na gaba domin ganin ci gaban shirin Madubin Rayuwa tare da ni a koda yaushe, Rahama Kabir Ibrahim. Mun gode.